Har godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Suna Abubakar Adam Funtuwa. Ina nan a jihar Kano ne, inda a durowa ta ne wani babban kamu wanda kusan shekara da shekaru. Na san irin ɓamɓarewa na ganin wannan fuskar ce kai ka san kama kaji ɓamɓarewa, ka tuna sunan ko tun a jihar Nasarawa, wato Maraba NT. Ina tare da wato sunanka.
Ina tare da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan kallo ku da arewa da gurin maɗa da al'umma ƙasa gaba ɗaya, ina muku fatan alkhairi. Sunana Nauyi na ɗan digiri mai dambe, amma a da.
Yawa, tsohon ɗan dambe.
Yau.
Ina zuwa, bari riƙe wannan abu a hannu. Masu kallon mu, Nauyi na ɗan digiri bakude ne wanda ya fafata da wasu 'yan damben da yanzu ma sun aje dambe, wasu kuma kaɗan daga cikin irin su Garkuwa suna nan suna fafatawa, amma sun an yi gumurzu.
Bello ba.
Yawa.
Suna nan irin su Alƙaran Bello, su Garkuwa Cindo, su Dogo Mai Takwasara. To da yauran da gasar sa wata dan gasan da yauran su da yauran su gasan dai suna ta yi. To kuma su ma ina musu addu'a kamar yadda Allah ya canza musu sana'a, su ma ina musu addu'a Allah ya canza musu sana'a.
Ah, Nauyi, hannu ya sa kamar dambe ko kuma?
A'a, ni ba wani hannu ya sa na bar dambe.
Me ya sa kamar dambe? Me ya sa kamar dambe? Ah, dole a hannu ne ko koya?
A'a, wallahi Allah ne ka mutum sana'a.
Yawa.
Allah ne ka mutum sana'a. Ina Lagos. Ai ni gaskiya kuma har gobe ba zan taɓa manta da Alhaji Aminu Ƙaura Goje ba, mai gidan damben Lagos. Saboda sai lissa ina Abuja gidan ɓanɓarewa ya kira mu da mu a lokacin da mu su ɗan alambara isakka su ba ku ɗan kana da yaran mu dai gaba ɗaya muka yi mota muka je Lagos. Muka je Lagos muna dambe, muna dambe, muna ina dambe, ina dambe. Daga sama dai duk sun tafi sun banni a gidan damban. Sun tafi sun banni. Ta kai ta kawo dai Aminu Goza aka zo aka samun ajo, aka yi mun ajo. To kamun a yi mun ajo akwai abokanai na irin su Halifu Agogo, irin su Lazzan, su Osh, dama suna zana a jiki, muna shiga kasuwar su, suna koya mun harkar waya, suna nuna ga inda ake, ga inda ake.
Da kuɗin ajo ne ka samu jari?
Da gaskiya a lokacin ma ni da aka yi mun ajo, lokacin gaskiya na gama gidana zan yi aure, dan a lokacin ma na an samu rana zan yi aure.
Da kuɗin dambe ya kai wannan ginin?
Gaskiya alhamdulillah, ni ba a wannan ce dambe godiya, da kuɗin dambe na gina gidana na farko. Gidana na farko da kuɗin dambe na gina sa, amma yanzu gidajen da nake da su ba da kuɗin nan wani da gida sana'a ta ban da sana'a ta waya ita nake ci, nake sha, nake komai.
Amma dambe ta yi ma ta ma rana.
Dambe gaskiya ta yi mu rana ba
To bari mu koma yaƙi, mu koma yaƙi, mu koma yaƙi.
Dambe ta ɗauka ni a duniya ba inda ba a sani ba, dan duk ko a yanzu kai sasan ka sa nauyin shi inda gidi za ka gani.
To shi nake cewa mu koma yaƙi, shi zama na dawo ka ai saboda an san ka ne na kawo ka. Mu koma fa in yaƙi. Wani yaƙi ne Nauyi wanda kai a wancan lokacin baya wanda kai yanzu za ka gane cewa yanzu in ka kalla ka ce kai da na rashin hankali wannan bala'i da ya shiga da, wato yaƙin an yaƙin wanda yanzu ka san duk ba za a taɓa yin wannan ba, an gama wannan yaƙin ba za ka ƙara yin wannan ba. Wani yaƙi ne wanda ya tsaya maka a rai, in ma kai galaba ko kuma galaba kai a kanka?
Kai gaskiya ni a harkar dambe gaskiya ƙarya ne.
Eh, wani yaƙi ne wanda ya kuka gumurzu?
Dambe da muka gumurzu iya gumurzu. Ba zan taɓa manta ba lokacin Mai Takwasara ainihin Mai Takwasaransa. Mai Takwasara ƙarya yake yi, ba duk kowa ba zai ɗiga wani hannun nashi bai sauɗe ba. Muka ɗebi gumurzu iya gumurzu a ran masafa a daidai ba ta kisa ba. Da yamma muka ƙara bai ta kisa ba. Kai da kai ya ta kai ta kawo ma hannun dambe bai taɓa gina ban taɓa shi ba. Sai kuma wannan Garkocin do shi ma ina amsa garkocin dan sa. Nan mun je Ogere, Allah ya ji kan musulmi, gwazawan ayya ya sassa mana kuɗi. Ina a lokacin ina Abuja, shi ma gwazawan ayya ya kira ni. Yace ina son dambe da Garkocin do zai sa mana kuɗi. Nan tashi na je aka sa mana kuɗi. 100,000 sa mana ne ko nawa, ni na manta ma abin da ya sa mana. Allah ya ji kan musulmi. Muka yi mun fi sati muna damba da shi ba da kisa ba.
Ba kisa.
Ba kisa.
Ya taɓa kashe yanzu?
Ni ya muka na bar dambe, Garkuwan bai taɓa ganin gidana ba.
Ka taɓa buge shi?
Ni ba ma ban taɓa buge shi ba.
To yanzu mu je batun bashi. Wani bashin ka tafi ka bagen nan ba da shi wanda kila an rawa maka bayan baka nan, dan yaran ɗan da gidan yawa gare su, ba kai kaɗai ba ne ba.
Ni a harkar dambe.
Eh, wa ka bari, wa yake son kai hannun shi akan shi har yanzu dai ka bari?
Gaskiya ni a harkar dambe. Ni wani ga ma.
Ka tsaya ka ce ka tsaya ka mana bayani, ku dawo ba su ce koyi ba. Wani bashi ne ka bari? Eh.
Ni a harkar dambe gaskiya ba wani bashi da na bari.
Dan duk wanda ya ga gidana na ga gidansa. Duk wanda ya ga gidana na ga gidansa. Ni ba zan ce yau na bar dambe da fihin wancan ba ko wancan. Sai dai ni akwai wanda na bar dambe da fihinsu ba za masu irgu ba.
Yawa.
Saboda akwai wanda kisa biyar, wani shida, wani bakwai, wani kuma bai taɓa buge ni ba. Lokacin da ta kamata ya buge ni, to ni kuma lokacin Allah ya kawo mun sauyin sana'a. Tunda ƙarfi na, tunda yanzu ko da ƙarfi na bata a yanzu duk wa'annan yaran yan tashin bana bakwai ɗin yanzu babu wanda ba zan dambe da shi ba, kuma babu wanne duk wanda kama shi ce zan dambe da shi a yanzu.
Akwai Muslim.
Babu. Eh, musulun yayi wannan yaro yayi.
Yawa, ina zuwa, ina so akwai irin su Muslim. Ai ka san ina bibiya abun ɗaya bayan ɗaya, ina gani suwa suka bai sana'a, suwa suka ci amana, kuwa na suka yin aiki da kuka bari, sun yi irin yaƙin ku. Ina kallon ɗan bai bigi jin shi kai lokacin da nauyi yake ba haka yake ba, ko lokacin da ɗan digiri yake ba haka yake ba, duk ina kallon wannan, ina ganin wannan abun nan. A da ka tafi ka bai a naka tunanin a kudu ba za a ce babu gwanaye wanda suka fi ka ba, akwai. Wa kake kallo ka ce wannan ya mai nauyin, wato gurbin nauyi a kudu, wa kake kallo yanzu haka kake ganin shi a matsayin haka?
To ga wannan yaron nan.
Wa?
Ga wannan yaron nan, wannan yaron nan. Ni ka san yanzu fa yan damban, saboda ba ma zuwa yaƙin damban nake ba, kan damban nake ba.
Tsoro kake yi ka dawo?
Yawanci yan damban ma wallahi duk na masu sunan su.
Tsoro kake ji tsumin kai a dawo da kai ruwa?
Ai abin da ka riga ka bari, ai ka riga ka bari. Kuma abin da na riga na ƙarfin sa a daga kasuwanci na, ban da lokacin ma da zan zo in ce zan tsaya in kalli dambe in ba wai time na samu ba. Ka gane? Ita dambe ko dambe da gani sai ran Lahadi nake da sassan da zan zo in kalli dambe, saboda harka ina mu'amala da mutane. Akwai mutanen da ba a Najeriya suke ba ma, da ko za su zo lalle in ban sai gani a shago na ba, ba za su iya siyan kaya a gurin kowa ba in ba a gurin ya ba. In dai ban zo dole ran Lahadi, kamata ran Lahadi shine ranar hutu na, saboda ran Lahadi ba na zuwa ko ina, ina gida, ina gida ina huta. To ran Lahadi, kamar irin ran Lahadi haka, in na ra'ayi zan yi wanka da yamma, in hawo ko in hawo mota na ko in hawo mashin ɗina, in zo gidan dambe in kalli dambe a tashi. Abin da Allah ya hore mun ina da shi, yan dambe da wanda aka yi dambe da wanda ba idan ba da abokan arzika, kowa in mai alheri. Aka tashi in tafiya ta gida.
Ka yi da na sanin buga dambe?
To wani ɗan jarida, dambe na yi.
Ka yi da na sanin buga dambe?
Duniya ta sani me ake nema a harka, wai harkar wasa me ake nema ne? Duk wani wasa da zaka yi ai duniya ta san ka.
Eh, Samu arziki da shi.
Kuma duniya ta sani. Kuma na samu arziki da shi, kuma na zo na bar shi, na samu wanda ya fi shi.
To amma baka ansa tambayar ba.
Eh.
Ka yi da na ka taɓa da na sanin ka ce ka ɓata lokacin ka a dambe, ko kuma a'a baka yi na sanin abin da ka samu a dambe, kana ganin ka gamsu cewa wani kowace irin sana'a kai zaka yi, wannan shine arzikin da ka samu?
To gaskiya ka san ita kowace sana'a ko kai tun lokacin da aka haife ka zo duniya, Allah ya riga yanke ma sana'o'in da zaka yi a duniya.
Nauyi. Nauyi.
Ni fa dan baka da kana ji ko?
Nauyi.
Bari yanke maka kankat.
Yawwa.
Ni fa a dambe ba abin da zan ce dambe sai dai godiya, su ma yan baya inda musu fatan alheri.
Baka yi da na sani ba kenan?
Eh.
Baka yi da na sani ba?
Ni ban yi da na sani ba.
Shine kawai abin da ke so, baka yi da na sani ba ka a wannan.
Bai da na sani ba, amma kuma dambe-
Misali yanzu ina zuwa da Allah. Kalli yan kallo. Ba ni ba dan dama ne ba. Ka kasa nutsuwa ne. Nauyi. Wa kake so yanzu? Farin ciki kaga cewa an shanya shi a gidan dambe ko ba kuɗi? Tunda kamar kudu mata suke ka. Kamar ka fita daga kuɗin.
Gaskiya.
A'a, wallahi kamar kudu eh.
To ai Ni ba kure ne har gobe.
Eh, to ai kamar ta suke ka kuɗin ne.
Kuma amma ni a yanzu ni yanzu ba ɗan dama ba ne.
Eh.
Ni ɗan kallo ne.
Eh, to a kallon kana da masoya ai.
Ni yanzu Eh, ina da masoya.
Eh,
Eh, amma ni a yanzu ko ba are ko gurin maɗa ko ba kure, duk wanda ita ka dambe yayi dambe ban sha'awa, kowa zan ɗauki kuɗi in bashi, saboda ni kowa nawa ne. Tunda ni yanzu ba ɗan dambe ba ne gaskiya, ɗan kallo ne ni. Kowa nawa ne, amma wanda duk muka yi rayuwa na rayuwa da su tare da su da daɗi da ba daɗi, mu kwana mu tashi mu faɗi, mu kwana a nan mu tashi, mu kwana a nan mu tashi mu faɗi nan, shiga nan fita nan shiga nan, duk wanda gani a kowace ƙasa na gasa in Allah da zan girmama, kuma zan abin da Allah ya hore mun zan ɗauka in baka.
Nauyi, ka taɓa bayan tafiyar ka aka ɗauko wani kiɗa ko ka jo kai tunanin ka ce kai tsimi ya tashi, ka taɓa zuciyar ta ran ya ɓaci?
Eh, kana ji ko?
Wani lokaci ne.
An ɗauko kiɗa a Lagos. Sardauna, ka sa abokin dambe na ne.
Eh.
A lokacin kudawan mu, to ka san kudawan mu wanzu mun ana ta zo ana ɗaga hannu ana ba kowa ba kowa, ana ihu ana ihu ana ihu ana ihu. To sai Yusuf Makaɗi ya hango ni da ni da abokaina gaba ɗaya muna zaune muna kallon dambe muna huta, sai ɗauko kiɗa na. Da ba zan ma fita ba saboda ba na son mu ana ɗauko kiɗa, saboda ina fita mun mai ni kunya ma nake ji mutu, saboda na riga na yi nauyi, ba zan iya abin da nake da ba zan iya ba.
Nauyin ya zama nauyi.
Eh, ba na riga na yi, ba zan abin da nake ba zan iya yi yanzu.
Nauyin ya zama nauyi.
To sai abokanai na da Allah ka fita ka fita ka fita ka fita, sai na tashi suna tura ni, sai na tashi na fita, sai na je ina zuwa Sardauna sai ture ni. Ni kuma gaskiya abin ina zafin ture wannan. To abokin dambe na ne, kuma dama ina da fishi na ne mai kisa tafi 10 bai taɓa buge ni ba.
Sai ya ce to a zuciya ta ya ce to bari in tuɓe, in Allah baka sa'a
Ka karama.
Ko karama ko in ƙara ma shikenan.
Ya gida.
Na tube, ina tuya muna taka, mun yi gurum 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 gurum, yayi layi ya tafi zai to za a to a raba mu. To ni ka san ko lokacin da yanzu in ka to na kuzo mutum bana yadda da ka to kamun ka to ni kamun wai wani wai ka zo kai wuce zaka dan uwan gata ni in Allah da kamun ka zo na karasa shi, kamun zo tif ya kife a gabana, gida ya barke da ihu, aka ta ana ta ihu ye. To zan ga lokacin gaskiya ko a lokacin da yawan damban, saboda na riga na ce na tuba, kuma na yi istighfari, na yi addu'o'i, kuma na riga na ga Allah na tuba, iyayena na ga musu na tuba. To a gaskiya ko a ranar ma da ta roƙon da na je dan Abin ya raman dan da na je ne sallah a cikin masallaci tun ƙarfe 9 a lokacin ma ban ma yi sallan magarba, da ni sallan magarba ban ma koma kan isha bai ƙarfe 9 tun da ga masallaci ban fito ba sai wajen 11 da wani abu.
Abin ya dabe ka.
Ina ta roƙon Allah kan abin da ne Allah ya yafe mu, saboda abin da kace ka riga ka bari ba da kamata ka ƙare ba. To kuma da kashi in Allah yadda ba kiɗa ba ko me za ka yi min in dai a harkar wai in dan ba ne ba zan ba.
Koroshin ka ne?
Ai bala ma kai ba sai ma ka zo kana mutum da ni ba dan nan ba ne. Lokacin da aka yi sana'a an yi da abin da ka zo kai ma akan sana'a ta ce, to yanzu ba sana'a ta bace, yanzu sai dai in kallon dai. A yanzu in kana takama in kuɗi ake sawa a harkar dambe a yi dambe, ko nawa ake sa zan sa, in mota ake sa Allah ya rufa mu asirin da zan sa, duk abin da ake sa a mota a dambe a yi, Allah ya rufa mu asirin da ni ma zan ɗauka na ni ma in sa in ce a yi wannan nawa ni ma a yi. To kuma kaga me zai bani sha'awa na a dambe? Kiɗa makaɗa duk sun ɗauko, akwai ka har gobe akwai samfota, akwai wanda suke son kiɗa na masoya, akwai wanda in suka ji kiɗa na dole za su samu abinci. To kaga kiɗa za a yi domin don a samu abinci, ko ba haka ba? Haka kuma ni ma in muka iya gani zai ɗauko kiɗa na ba don komai don ya samu abinci, ko ba haka ba? Ka san abin neman abinci ne.
To muna godiya na yi, ko muna fata cewa sauran 'yan dambe su ma masu neman sauyin sana'a sana'an a samu sauyin wanda kuma nan abincin yake a ƙare lafiya. A madadin nauyi shagon ɗan digiri, suna Abubakar Adam Funtuwa, ku following, ku subscribe a tashar AA Funtuwa TV. Na baku lafiya bisa.